Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 58. Duk da haka kaɗan ta ci ta sha Hollandia ɗin. Shi kuma ya ci sosai ya ƙoshi sannan ya mayar da komai ya dawo ɗakin, tare da umartar ta ta tashi ta yi alwala. Babu musu ta yi alwalar ta dawo. Lokacin shi ma har ya yo nasa a ɗayan ɗakin. Darduma ya shimfiɗa ya tada musu sallah. Bayan ya idar ya ce mata, ki canza kaya mana ki saka sauƙaƙƙa, ke ma kya fi jin daɗin jikinki. Yana gama faɗin haka ya fita domin ya ba ta damar canzawa. Sai da ya tabbatar ta canza sannan ya dawo ya kulle ƙofar, tare da kashe wutar ɗakin ya hayo gadon. Wai jama'a za ki tara min ne? Ya faɗi mata a kunne saboda yadda take ihun a zo a cece ta. Sara ce ta faɗo masa a rai, tuno nata first night ɗin yadda ta daure. Muryarta sam bai fita da kururuwa kamar na Habboba. Sosai ya samu peace of mind a kan Habboba, jin ita ɗin cikakkiyar budurwa ce. Hakan ne kuma ya saka ta samu waje a zuciyarsa. Sara kuwa ba ita ta farka daga barci ba sai da ta ji wani abu yana mata waiwayi a kunne. Buɗe idanun ta yi a hankali sai suka yi idanu huɗu da Khalil. Da sauri ta tashi zaune tare da faɗin, "Happiness, me kake yi a nan a wannan lokacin?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Na zo tashin matata ta yi sallah ne." Hannu ta saka ta dafa goshinta, can kuma ta sauko daga kan gadon tare da kamo hannunsa ta kawo shi har ƙofar ɗaki sannan ta ce, "Na gode, amma ka koma wajen amaryarka ka kula da ita." Da sauri ya ce, "Kar ki rufe ƙofar nan mine." Ko kafin ya yi wani yunƙuri har ta turo ƙofar tana dariya. Sosai ta ji daɗin zuwan da ya yi ya tashe ta. Bayan idar da sallah Sara bata koma barci ba. Kicin ta nufa ta haɗa breakfast mai rai da lafiya ta ɗauka ta nufi falon amarya. Ta jera a dining sannan ta koma sama. Ta ɗan kwanta saboda wani irin kasala da ciwon gaɓoɓi da take ji kwana biyun nan. Ƙarfe 10 da mintuna 5 wani mahaukacin guda ya kaura falon, kamar kunnuwa za su tsinke, don sai da Sara ta firgita. Yarinya 'yar albarka jinin gidan tarbiyya. Dama mu ai tsatson mu tsatso ne mai kyau da tarbiyya. Alhamdulillahi yarinya ta kawo budurcinta gidan mijinta. Kai babu abin da ya fi kawo mutunci gidan miji daɗi. Ai rayuwar zub da mutunci da rashin kamun kai ba ta yi ba ko kaɗan. Alhamdulillahi, duk gidanmu babu mai yawon ta zubar. 'Yan uwan Habboba ne ke ta wannan yada habaicin. Murmushi kawai Sara ta yi duk da maganar ta yi mata ɗaci, amma sai ta danne. Shi kuwa Khalil tun da ya fita daga ɗakin wajen ƙarfe 8 bai dawo ba. Yana can yana duba wajen da za a yi ginin Habboba shi da wasu magina. Nan suka yi ta al'adunsu. Bayan sun ƙara taimaka mata ta gyara kanta, banda wanda Khalil ɗin ya yi mata, sai suka kai ta har gaban Hajiya. Warwaron gwal da ke hannunta guda uku ta cire ta sanya wa Habboba a hannun cike da farin ciki. Daga nan suka ƙara ɗaukar ta suka mayar da ita ɗakinta. Kwanansu uku suka bi jirgi suka koma Maiduguri, wanda Khalil ne ya biya kuɗin. Sara jikinta ya ƙi daɗi, amma duk lokacin da Khalil zai shigo sai ta danne ta ƙi nuna masa, kuma kullum sai ta yi girkin breakfast, lunch and dinner. Khalil ya yi ya yi da ita ta daina amma ta ƙi, wai sai amarya ta yi one week tukun. Kuma a haka kullum sai ta je asibiti ganin Baba, wanda jikinsa sai dai a ce alhamdulillahi kawai. Ranar da Habboba ta cika sati ɗaya da aure, a ranar Lami ta baro Nasarawa ta dawo Kaduna, domin hankalinta ya ƙi kwanciya a kan halin da ta bar mijinta. Sai bayan tafiyarta tukun ta fahimci rashin hankalin da ta yi daga ita har mahaifiyar tata, wato Fasto Emanuela Deborah. Kai tsaye asibiti ta nufa. Tana ganin halin da Baba Nuhu ke ciki ta ɗora hannu a ka ta rushe da kuka. Sai da ta ci kuka ta ƙoshi, sannan ta faɗa masu daga Abuja take wajen Lukman, don kwanansu ɗaya a Nasarawa Khalil ya tura kuɗi aka tafi da shi Abuja. Can Rehabilitation Center, Baba Nuhu ya yi wani irin ramar da kana hango ƙasusuwansa a waje. Lokacin da ta shiga ɗakin da aka ajiye Aina'u kuwa sai da ta suma ganin halin da take ciki. Gaba ɗaya ta koma kamar tsumma, za ka iya nannaɗe ta ka saka cikin jaka gari ya yi zafi. Maƙogwaron nan nata a buɗe, duk abin da ta ci wasu sai sun zubo waje, kaɗan ne ke shiga cikin, saboda zaizayewar da tsokar jikinta ke yi ya saka duk ta tsamure. Tsohuwa mai shekaru 100 a duniya ta fi ta kyan gani. Cikin jikinta kuma cikin ikon Allah yana nan lafiya ƙalau, ya shiga wata 2 da sati 3. Yau da daddare dai jikin Sara ya tona mata asiri.
Domin jikin ya yi zafi rau, kuma sai kelaya amai take yi. Yanzu haka aman ta gama ta wanko fuska ta dawo gado ta kwanta, tare da lulluɓewa da bargo. Khalil na shigowa ya nufi gadon da sauri tare da yaye zanin ya kai hannu jikinta ya ji rau. Mine dama ba ki da lafiya shine kika ƙi magana, kuma kullum sai kin je asibiti amma ba za ki iya zuwa in duba ki ba. A hankali ta furta, wallahi ban ɗauka zai kwantar da ni haka ba, na ɗauka gajiya ce kawai. Janyo ta jikinsa ya yi tare da faɗin, mai ke damun ki? Nan ta yi masa bayani. Janye ta yayi ya fita da sauri, can sai gashi ya dawo da tsinken PT da kuma ƙaramin container a hannunsa. Mu je ki yi fitsari a nan, ya faɗi tare da taimaka mata zuwa bayin. Yana saka tsinken ko sakan 5 ba a yi ba ya nuna layi biyu ɓaro-ɓaro. Wani irin rungume ta yi a cikin bayin tare da faɗin, I knew it. Alhamdulillahi ya Allah. Ya faɗi hakan tare da cicciɓar ta ya dawo da ita ya kwantar. Tun daga wannan rana da ciki ya bayyana sai laulayi ya yi sallama. Wannan karon babu abin da take sha ya zauna a cikinta sai lemon orange. Gaba ɗaya sai rawar kan Khalil ya ƙara ninkuwa a kan wanda yake wa Sara da. Habboba kuwa ba ƙaramin shaƙa take yi ba, don idan har ba ranar girkinta ba ne sau biyu take sanya sa a idanu, daga safiya sai dare idan zai yi mata sallama. Ita kuma ga shegen girman kai da fi'ili, ko gaishe sa ba ta yi idan ya shigo ɗakinta da safe. Akwai dai aukin kwalliya da sanya turare, amma kuma girki zero, ladabi zero, iya magana zero, komai dai zero, sai ɗan banzan kishi da gaban tsiya. Don idan tana fushi da shi sai kowa ya fahimta a gidan, don sai ta kulle kanta tsayin sati a ɗaki ko shi mijin ba ta buɗe masa ƙofa. Hajiya kuwa ko a waya ba ta ɗaga kiranta. Idan ta gaji da kiran Habboba ta ƙi ɗauka sai ta biyo ta yi ta bugun ƙofar. Tana ji amma sai ta ƙi buɗewa. Haka Hajiyar za ta gaji ta tafi. Idan Khalil ya dawo Hajiya ta yi kiransa ta yi ta zazzaga masa bala'i. Wani lokacin a maganganunta kusan kamar har da Allah ya isa take cewa. Haka Khalil ɗin zai saka Habboba a gaba ya yi ta lallashi tana botsarewa. Kuma shi yana yi ne duk don Hajiyar kada ɓacin rai ya saka ta yi masa kalmar da za ta dawo tana nadama da kanta. Watanta ɗaya ita ma ciki ya ɓulla a jikinta, nan wani sabon fitina da kisisina ya tashi. Idan yana ɗakin Sara babu zaman lafiya, domin haka za ta zo ta yi ta bugun ƙofa tana kuka wai cikinta na ciwo. Haka Sara za ta haƙura ta ce ya koma can. Ta yi hakan ya kai sau 5. Ranar da ta yi na ƙarshe daga ita har Saran da ta ce ya tafi, ya wanke tas da soso da sabulu sannan ya kore Habboba tare da ja mata dogon warning a kan kar ta kuskura duk lokacin da yake ɗakin Sara ta kuma zuwa ta buga masa ƙofa. Haka tana kuka ta juya ta sauko ƙasa. Haba Happiness, mai yasa za ka yi haka? Faɗin Sara bayan ya shigo. Zaro mata idanu ya tare da faɗin, ki yi min shiru. Duk ranar girkin ta ciwon cikin bai tashi sai na dawo nan. Wannan makircin ta ne kawai, saboda ba ta son in kasance tare da ke. Washegari Hajiya ta kira mitin ɗin gaggawa ta yanke hukunci cike da isa. Ni uwarka na ce Sara ta baro sashenka gaba ɗaya ta dawo ɗakin ka na nan sashena. Habboba ta ce ba ta son sabon da ake ginawa, wannan da kuke ciki take so. Don haka a yau ba gobe ba ta kwaso kayanta ta dawo nan. Idan ka kammala ginin naka sai ta koma. Khalil ya buɗe baki zai yi magana Sara ta yi saurin girgiza masa kai. Wasu irin ruwan hawaye ne ya taru a idanuwansa, naman jikinsa har rawa yake saboda ɓacin rai. Insha Allah Hajiya zan kwashe kayan a yau. Maganarki umarni ce a wajenmu. A fusace Hajiya ta ce, da ɗana nake magana, kar ki kuskura ki kuma saka min ƙazamin bakinki a cikin maganata da ɗana. Sunkuyar da kai Sara ta yi. Khalil kuma ɗagowa ya kalli Sara tare da faɗin, tashi ki je mine. Kamar tana jira ta miƙe wuf ta fita. Hajiya ɗaga masa hannu ta yi da sauri tare da faɗin, na gama magana. Jinjina kai ya yi tare da faɗin, na sani Hajiya, na amince Sara za ta dawo nan ɗin. Amma wallahi tallahi billahil azim idan na gama ginin can yarinyar nan ta nuna tana son wancan ɗin to ban san me zan iya yi ba. Yana gama faɗin haka ya tashi ya fita. A falo ya taras da Sara, da sauri ya ƙaraso tare da buɗe baki zai yi magana. Ta yi saurin ɗaura yatsarta a kan bakinsa tare da faɗin, su iyaye ba a musu da su Happiness. A kullum ƙoƙari ake yi a rabu da su lafiya. Mene ne a ciki idan na koma can ɗin? Ni da wata rana ƙasa zan koma cikin tsukukun ɗaki. Rufe idanu Khalil ya sai ga hawaye sha sun zubo. Hannu ta saka ta rufe masa baki tare da faɗin, "It's okay Khalil." Yarinyar nan so take yi Hajiya ta tsine min.
Faɗin Khalil. "Insha Allah haka ma ba za ta faru ba," ta faɗi daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Kallon wayar ya yi tare da picking ya kara a kunne. "To shi kenan Yaya, Allah ya kawo ka lafiya." Bayan ya gama wayar ya kalli Sara tare da faɗin, "Yaya Abdullahi ne zai zo jibi domin yin magana da Hajiya a kan batun cikin da ke jikin Aina'u." Shiru Sara ta yi tana jin kamar Hajiya ba za ta yarda da shawarar da suka yi ba na kar a sanar da kowa. "Kin yi shiru mine." Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Allah ya kawo shi lafiya." Dafa ta yi tare da faɗin, "Mu je in taya ki ki ɗauko kayanki da na su twins kawai." Tare suka haura sama su duka, suka dinga kwaso kayan yana sauko da su ƙasa don ya hana ta ɗaukar abu mai nauyi saboda cikin jikinta. Bayan kwana 2 Habboba ta kuma fito da wani sabon iskancin na zuwa kullum da dare tana ihu da kuka, wai ta kasa bacci ana ba ta tsoro, kuma mararta ciwo yake. Haka Hajiya za ta ruɗe ta turo Laure ta yi ta buga musu ƙofa har sai Khalil ɗin ya fito. Haka za su kwana a kanta su huɗu, Hajiya, Khalil, Sara da Laure. Safiya na yi za ta warware sai ta koma ɗakinta ta yi ta kwasar barci. Yau ma abin da ta yin kenan, abin kuma ya fara isar Sara. Sai ta ƙudiri aniyar gyara musu zama daga Habboban har Hajiyar. Suna fitowa falo inda Habboban ke ta murɗe-murɗen ciki sai Sara ta saki wani irin ihun da ya ɗauki gidan gaba ɗaya. Kuma dama ga shi dare mai ɗaukar sauti. Ba Khalil kaɗai ba hatta Hajiya sai da ta ruɗe. Habboba kuwa tashi ta yi ta zauna da ɗuwawunta. Nan Sara ta ci gaba da ihun nan tana birgima a ƙasa tare da yin wani irin gunjin kuka. Can kuma ta canza murya za ka rantse da Allah ƙato ne ke magana. Ta soma faɗin, "Hajiya." Idan ta faɗi hakan sai ta yi kamar za ta yi kan Hajiya. Hajiya gaba ɗaya ta ruɗe, dama kuma ga ta sarkin tsoro da tashin hankali, don har guntun fitsari ya soma zubo mata. Sara kuwa ganin yadda da gaske Hajiyan ta ruɗe sai ta ƙara juya idanuwanta ta soma tafiya da baya da baya a kwancen da take tana wani abu kamar mai farfaɗiya, kuma wajen Hajiyan ta nufa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu'azzam ka taimaka min. Laure maza kunna mana rediyo ki saka karatun Alkur'ani yau mun shiga uku. Faɗin Hajiya tare da fashewa da kuka. Habboba kuwa can tsakankanin kujera ta raɓe jikinta na rawa, don ba ƙaramin tsoron aljanu take ba. Laure na kunna karatun Alkur'ani sai Sara ta fara yi kamar abin sun soma lafawa. Can kuma sai ta yi tsit amma cikin zuciyarta dariya kawai take yi. Alhamdulillahi. Ke Habboba taho ɗakina mu kwana. Kai kuma Ibrahim ɗauki matarka ku wuce kuma ka tabbatar kun kwana da ƙira'a. Jinjina kai ya yi tare da faɗin to Hajiya. Sai ya cicciɓi Sara ya nufi ɗaki da ita. Sai da ya shimfiɗar da ita a kan gadon sannan ya zauna a bakin gadon yana kallon ta. Can kuma ya fashe da wani irin dariya tare da daka mata duka a cinya ya ce, "Allah ya shirya min ke mine. Na ga wannan scene ɗin. Wato ke ma kin iya drama ko?" Sara ba ta so Khalil ya fahimci ƙarya take ba, amma kuma yadda ya yi mata farin sani dole ya gane. Dariya ta yi tare da faɗin, "Ka yafe min don girman Allah. Bai kamata in tsorata mahaifiyarka haka ba. Wallahi na yi haka ne don na gaji da abin da Habboba ke yi min a cikin gidan nan." Janyo ta ya yi tare da faɗin, "Come on, na fahimce ki ai. Ai ni kaina kin taimaka min." Dariya suka kwashe da shi dukansu, tuno yanda Habboba ta shige tsakankanin kujera, kuma tuni ciwon mara ya yi fatali. Washegari Yaya Abdullahi ya dira a gidan shi da Aisha. Yaya Barista suna isowa ba jimawa shi ma ya iso. Kai inna lillahi. Jama'a, jama'a wannan 'yar taku ku ringa mata addu'a Allah ya shirya min ita. Idan ta ga ina karatu, in Allah ya yarda ta dinga sukur-sukur kenan sai dai in barci take. Ta jawo waya, ta yi wancan, ta yi wancan, haka fa za ta yi duk abin da ta san zai ɗauke min hankali in bar karatun. To shi za ku ganta tana ta yi. Allah dai ya raya mana, ya shirya mana, ya yi ma rayuwarsa albarka. Barista suna isowa ba jimawa shi ma ya iso, kasancewar ya kira su duka akan za a yi mitin. Hajiya baki sake take kallon su su duka 'ya'yan nata, Yaya Abdullahi, Yaya Abdulhakim, Yaya Barista, Khalil da kuma Aisha. Babu sanarwa haka sai kawai in gan ku kwatsam. To ina fatan dai lafiya, don yanda na gan ku tsuru-tsuru haka na san da wata a ƙasa. Yaya Abdullahi ne ya fara magana. Tabbas da wata a ƙasa Hajiya. Amma mun zo dukkanmu nan 'ya'yanki domin mu tattauna da ke. Kamun nan Hajiya ina son tunatar da mu wani abu.
Babu hutu da kwanciyar hankali ga bawa a wannan rayuwa ta duniya, sai ya yi imani da ƙaddarar Allah.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
To masu
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.